بأنه كلامه المنزل على الرسول المصطفى خير الورى، ليس بمخلوق ولا بمفترى، يحفظ بالقلب وباللسان، يتلى كما يسمع بالأذان، كذا بالأبصار إليه ينظر، وبالأيادي خطه يسطر. وكل ذي مخلوقة حقيقة دون كلام بارئ الخليقة، جلت صفات ربنا الرحمن عن وصفها بالخلق والحدثان، فالصوت والألحان صوت القارئ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, muna miƙa mana gaisuwar ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma tambayoyi ne muke ɗauke da su daga ‘yan uwa da suke neman waraka game da su. Tambayoyi ne, akramakumullah, ba akan ɓangare ɗaya ba ne. Tambayoyi ne ma iya kiransu hatsin bara, ko mu kira su kundin kaza, ko dai tarkace-tarkace ne akan abubuwa daban-daban ‘yan uwa suka yi don neman waraka game da abin da suke nema.
Haka ne.
Ina fatan Allah maɗaukin sarki ba malam ikon amsawa.
Masha Allah.
Kafin nan muna malam barka da zuwa, da fatan Allah maɗaukin sarki ya ba malam iko wajen amsa abin da yake daidai, ya kuma kare shi daga faɗawa cikin kuskure.
Barakallahu fik, jazakumullah khair. Allahumma amin, jazakumullah khair. Amin, barakallahu fik wa iyyakum.
A tambayoyin kamar haka saboda ƙurewar lokaci. Na farko, mai tambaya ta farko ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, menene hukuncin yi wa jariri mace da namiji aski? Waɗansu mukan ji su ambaci a yi aski, wasu ambaci a kar a yi aski. Menene magana ne mai inganci game da wannan?
To dangane da wato alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil karim al-mab'uth rahmatan lil alamin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in. ‘Yan uwa musulmi, dangane da mas'alar aski kan al-maulud al-untha, ma'abota ilimi sun ƙara ma juna ilimi akan hukuncin jaririya in an haife ta aske mata gashin kai.
Na'am.
Misali da Malikiya da Shafi'iyya su sun ce ba bambanci tsakanin ɗa namiji da jaririya mace wajen aski.
Na'am.
Dalilinsu hadisin Muhammad ibn Ali, wato Ibn al-Husayn, cewa na Fatima ‘yar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ai ta auna gashin kan wato Al-Hassan da Husaini da Zainab da Ummu Kulthum, kuma ta yi sadaka da ainihin ma'auni ko kuma nauyin wannan abu ɗin.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai suka ce, to wannan shi ke nuna maka ashe tunda dai askin kan ne ta aski ai gashin kan ta yi sadaka da shi, ko ba gane ba ne, da ɗanta Alhassan da Husaini da Zainab, kaga mace ce, da Ummu Kulthum.
Na'am. Na'am. Na'am, mace ce. Na'am.
To da wannan hadisi wato Malikiya da Shafi'a suka dogara.
Na'am.
Wannan hadisi na cikin Muwatta ta Imam Malik a mujalladinsa na biyu, haka kuma Abu Dawuda ya ro cikin Almarasil.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai dai matsalar hadisin bai inganta ba.
Aha.
Da ya inganta suka ce da shi ne babban hujja na cewa a aske kan jaririya.
Na'am.
To hadisin bai inganta ba. Hadisi ne mursali, kuma abu ne sananne gun ɗaliban hadisi cewa hadisi mursali na daga cikin aqsamul hadisi da'if.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wa mursalu minhu sahabiyyu saqat wa qul gharib ma rawa rawin faqat, inji al-Baiquni nan kasa kasa.
Fakat. Na'am. Na'am.
Haka al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi cikin Sunan al-Kubra, wato ainihin kamar da muka faɗa hadisi ne mursali, wal mursalu min aqsam ad-da'if.
Na'am.
Haka hadisin la taqumu bihi hujja in dai wannan ne madogarar.
Na'am. Na'am.
Kuma sai suka ci gaba da cewa wato bayan an ambaci dalilin Malikiya da Shafi'iyya kenan, ko da dai hadisin da suka bar shi ga inda hadisin yake, kuma suka ce ainihin ai shi wannan askin aka yi ga yaro da kuma ya mace ai wato kusan kyautatawa ne, sannan kuma zai sa gashin da zai tofo ya yi kyau.
Na'am. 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 Na'am.
An gane?
Na'am.
Wasu ma suka ce ai ƙazanta ne, to don me za ka bar ƙazanta a kan ‘yarka har a ce ta mutu?
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai aka yi musu raddi, to inda ƙazanta ce ku ne kuka dawo kuma kuka ce aski gashin kan ba wajibi ba ne, mustahabi ne. To shi ƙazanta yana gwada shi ake ba mustahabbaci ba ne, wajibi Sai suka ce kun yi tanaƙubi.
Na'am. Na'am. Kawar da shi ne mustahabbanci. Na'am.
To amma su Alhanabila sun tafi akan cewa aske gashin kai na ya mace ne kawai, a ga ɗa namiji ne kawai, banda ya mace.
Na'am. Banda mace.
Suka ce wancan hadisin bai inganta ba.
Na'am.
Me dalilin su? Suka ce saboda hadisin Samuratu ibn Jundub, wanda wannan hadisi ne marfu'i, cewa kullu gulamin murtahanun bi aqiqatihi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Tudbahu yawma as-sabi' wa yuhallaq, halq ar-ra's kenan ko?
Na'am.
Wa yuhallaqu ra'suhu.
Na'am.
Sannan kuma wa hadha al-hadith Albani ya inganta shi.
Na'am.
Cewa kowane yaro, cewa ya gulam. Sai su Hanbaliya ke tunda gulam aka ce.
Na'am.
Gulam banda yarinya ciki.
Na'am.
Da an ce kullu mauludin ne, to da ya za ta shigo.
Na'am. Na'am, mace namiji ke Na'am.
Sai aka ce gulam aka ce. Dalili dama ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa baulul gulam yurash.
Na'am.
Gulam.
Na'am.
Amma baulul jariya yughsal.
Na'am.
Nan gulam ya ce, in dai bawulin gulam ne kawai a sa ruwa a feffesa.
Na'am.
Idan ko ainihin wato ya mace ce, to a wanke.
Na'am.
Da wannan dalili suka ce ashe hadithin Samura ibn Jundub, wanda hadisi ne sahihi, Albani ya inganta kamar da muka faɗa cikin Irwaul Ghalil, wato hadisi mai lamba 1100 da kuma ainihin wato 65.
Na'am. Na'am.
Saboda haka suka ce dalilin su kenan wancan hadisin Samura, in dai gulam ne a yi masa aski, wato a yanka masa rago bayan kwana 7.
Na'am.
Ba an ɓaci mace ba.
Na'am.
Sannan kuma hadisan ga suna masu tarin yawa da ke nuna cewa magana mafi rinjaye, mafi inganci shine kan ɗa namiji kawai ake askewa, banda ya mace.
Na'am. Na'am.
Amma wanda ya tafi kan fahimtar Malikiya da Shafi'a yayi, to shikenan, wannan abu ne wanda yake mashhuri a gun wasu daga cikin mabuta ilimi, baka cewa ya sabo ko ya laifi, ko da dai mafi kyawu mu tafi kan zahirin nasi, ba a aske kan ya mace saboda ƙarin dalili gashin kanta ado ne, shi yasa ko a aikin hajji ma kaga ba za ta aske gashin kanta ba, sai gwargwadon an mula za ta katse.
Na'am. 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 Na'am.
Na fata an gane.
Kan ɗan yatsa. Na'am.
Kuma ko ya mace, yanzu mace idan ta yi aski ta yi kwalkwabo ta tas ƙwaryar molo za ta gano?
Muni take yi.
To amma kai ɗa namiji idan kai aski sai ka fito ba komai, kai daidai ne a wurinka misali.
Na'am.
To wannan ma dalili ne. Saboda haka magana mafi kyau arrajih kan mace ba za a aske ba.
Masha Allah.
Wallahu ta'ala alam wa bitawfiq.
Masha Allah. Jazakallahu khairan.
Yana.
Tambaya ta gaba ita ma dai tana da alaƙa da haihuwa ko kuma jariri ɗin.
Na'am.
Hukuncin yin kiran sallah a kunnen jariri lokacin da aka haife shi, wato abin da ake cewa huɗuba.
Eh.
A yi masa kiran sallah, a ambata mai sunansa, sannan kuma da abin da ya kama da haka. Me hukuncin wannan?
To da yake kayi magana kan kiran sallah ne, Al'allamatu Ibn al-Qayyim Shamsuddin rahmatullahi alaihi cikin littafin nan nashi mai suna Tuhfatul Mawdud bi Ahkam Maulud ya kawo hadithin nan na Abu Rafi cikin abin da nake tunawa a cikin Tirmidhi, cewa yaro a ainihin kira sallah a kunnensa na dama in aka haife shi.
Na'am. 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 Na'am.
Amma sai da kansa shi ma ci hadisi ne da'ifi. Ibn al-Qayyim ya ce hadisin bai inganta ba.
Na'am. Na'am. Na kiran sallah.
Ai ƙwarai da gaske.
Na'am.
To shi al-Albani Allah ji kansa yake cewa ni na dogara da maganar Ibn al-Qayyim da ya ce hadisin da'ifi ne kawai. Sai ce a ɗariƙan mu ta ahlul hadith, ta inda wato hadisi da'ifi ya taqawwa bi ghairihi an tariqil mutaba'at wa shawahid, sai na ce wannan hadithin ya inganta saboda na samu wasu hanyoyi da yawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma daga baya sai Albani ke cewa sai dai ashe hadisin ba da'ifi ne kadai ba, da'if ne jiddan.
Salam.
Ya kamata shi Ibn al-Qayyim ya ce jiddan. Wannan kamar yana masa istidraki ne, dan shi haka ilimi yake ai.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Ba laifi ba ne al-mutaakhir ya ainihin hango abin da wanda ya gabata bai gani ba.
Wanda ya gabata bai hanga ba.
Ilimi ne Allah duk ake nufi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sai Albani ce na dawo daga mazhabar cewa hadisin kiran sallah inganta.
Na'am.
Da haka mu ma duk fatawan da muka bayar kenan a baya, kiran sallah a kunnin yaro inganta.
Na'am.
Saboda haka in dai ta fuskar hadisi ne, hadisin gaskiya bai inganta ba, saboda wannan dalilin da kuma sauran bayanai na ma'abuta ilimi sun yi akan hadisin bai inganta ba.
Na'am. Na'am.
Ballantana ma kiran ta da iqama, shefi shi muni ko ce fi shi rauni misali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Imam Tirmidhi ya hassana hadisin kiran sallah bai inganta ba.
Na'am. Na'am.
Sai dai tare da haka, Al-Allamatu Ibn al-Qayyim yana cewa ai kiran sallah waɗannan lafuzza masu tsada sukan ƙwanƙwasa kunnen yaro.
Gaskiya ne.
Kuma ai kalmomi ne wanda suke da asali.
Sosai.
Saboda haka idan mutum ya yi tawassuli da wannan ya ma yaro addu'a ya kira a kunnensa ba da zimmar ya inganta ba.
Na'am.
To ni bana ganin akwai laifi akan wannan insha Allah ta'ala.
Sai dan neman albarkar lafuzza da kalmomin kalmar shahada.
Madalla, domin lafazi ne asil, asil kalmar shahada, alkalimatu tayyiba, alkalimatu tayyib.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka idan ya kira sallah a kunnen yaro bisa la'akari da cewa dama can abu ne mai asali, ba a shiga musulunci sai da wannan kalma.
Na'am.
In aka fita saboda an bar kalmar ne bisa wannan bi hadha al-mu'tabar, in ya kira ko ya addu'a babu laifi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Amma da zimmar cewa inganta, to mun ji matsayin hadisin bai inganta ba.
Na'am.
A yi a matsayin riwaya da hadithi sai da wannan dalilin da muka ambata. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Na'am. Tambaya ta gaba, malam.
Na'am.
Mai tambaya ya ce, menene hukuncin wanda ya suma tun kafin lokacin sallar azhar, bai farfado ba sai goshin hudowa alfijiri?
Wane mutum?
Sallolin da suke kan sannan, shin zai rama su ko kuwa ba zai rama su ba ne?
Idan mutum ya gamu da suma, misali ana sallar azahar sai ya some.
Na'am.
Ya dai riga ya azahar. Amma la'asar yana some, magariba yana some, lisha yana some, bai farfaɗo ba sai da asubahi.
Na'am. Na'am.
To gaskiya magana mafi ƙarfi tsakanin maganganun malamai, kamar da Ibn Uthaymin ya faɗa, Allah jikan malam.
Amin.
Arrajih shine ba zai rama ba.
Na'am.
Ba zai rama su ba.
Sallolin ba zai rama su.
Ba zai rama su ba.
Na'am.
In dai yana some la'asar ta yi, yana some magariba ta yi, za ba shi da hankali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ka sani alƙalami an ɗauke daga mutane guda uku.
Na'am.
Daga ciki akwai mahaukaci ai.
Na'am.
Daga ciki akwai mai barci. To amma ishkalin shine, to in har haka ne mutum ya kwanta bacci shi ma tun azahar bai farka ba, la'asar bai farka ba, magariba, lisha bai farka ba, yaya?
Na'am. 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 Zai iya kasancewa kuma.
Sai suka ce shi zai rama.
Na'am.
Dan da bambanci tsakanin mai barci da wanda hankali ya gushe.
Na'am.
Mai barci in ka ce tashi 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 zai farka, ya kuma san kai ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma shi wanda hankali ya tafi yana kallon ka da gululan idanu guda biyu. Lakinahu la yufarriqu bayna al-haqq wal batil.
Na'am.
Da haka thammata farq bainahuma.
Na'am.
Ba za ka haɗa su ba. Don haka magana mafi kyau, in dai mutum hankali ya riga ya tafi, ya zama tabanjama, to shikenan ba magana ka ce rama sallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Suna cewa al-aqlu manatu taklif.
Na'am. Na'am.
Idza ikhtalla al-aql ikhtalla taklif. Hadhihi qa'ida.
Na'am. Na'am.
Ma'ana shi hankali shine manat, matattaran taklifi.
Na'am.
Idan hankali ya riga ya wargaje ya tafi, to taklifi ya faɗi har sai hankalin ya dawo.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ko ya dawo ba magana ya rama sallolin can kama sabaka an bayyana. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Na'am. Masha Allah. To wannan da ita ma dai tambaya ce wacce take da alaƙa da takalifin da ka ambata.
Na'am.
Shi kuma mutum ne kurma, wato wanda baya ji, ya sha azumi a lokacin Ramadan. An yi, an yi, an yi da shi ya rama azumin yaƙi. Ka san kurma wani lokaci da ɗabi'a murɗaɗɗiya ya ƙi ramawa.
Haka ne.
To sai ya ce shin mahaifiyarsa za ta iya rama mai wannan azumin nasa?
Muddin yana raye ba maganan mahaifinsa ya rama mai.
Na'am.
Domin sai mu kalla mu gani a baya ɗin mu yi azumin ko bai yi ba.
Na'am.
Yana sallah ko baya yi.
Yana yi.
Saboda haka sai mu karantar da shi a irin yanayin da Allah ya hore mai.
Na'am.
Ballantana wannan zamani akwai ilimi da fasahar kaga kurma an koya masa magana.
Na'am.
Makaho a tafsiri na bana na Kaduna.
Na'am.
Na yi ma wasu daga cikin ƙungiyoyin makafai wallahi lecture.
Na'am.
Ƙur'ani suka kawo, ƙur'anin babu rubutun baƙi ɗaya da za ka gani.
Na'am. Na'am.
Wani abu ne kamar an caccaki allura.
Haka yake ƙofa ƙofa.
Wallahi na ce ku karanta mu gani. Ɗaya ya shafa haka yanda ka gannan yana shafawa kuma yana karatu yana karatu. In ya lallaɓa ya san ba ne ya san tace.
Allahu akbar.
Subhanallah al'azim.
Allahu akbar.
Saboda zamani ne na technology da fasaha da at-taqaddumul maddi war ruqi ilmi.
Na'am. Na'am.
Abinda suke kira at-tafajjurul ma'lumati.
Na'am.
Bisa wannan dalili wannan kurma ba maganan wai iyayensa su rama mai.
Na'am.
Hanyar da ya iya sallar abi a koya masa ya iya.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai in sallar da ta zama bashi a kan shi, yana son ya rama bai rama ba har mutuwa ta zo mai.
Na'am. Na'am.
Nan ne za ka yi maganan bashi li'anna dainallahi ahaqqu an yuqda.
Na'am. Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Na'am. Shin sallah za a rama masa ko sai har azumi ma, ko kuwa azumi kaɗai za a rama banda sallah ne?
A'a, ai maganar rama sallah dole ne in dai ba hankali ba ne ya gushe.
Na'am.
In dai ba hankali gushe.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Barakallahu fi.
Masha Allah. To tambaya ta gaba malam, wannan kuma ta shafi kamar wani ɓangare na kasuwanci ne ko cinikayya zan ce.
Haka ne. Eh.
Ya ce me ake nufi da bai'ul ina da kuma at-tawarruk a babin ciniki? Me bambancin ina da kuma at-tawarruk?
To a cikin akwai hadisin Ibn Umar cikin sunan, hadisi ne tabbatacce.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza tabaya'tum bil ina.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
Wa akhadhtum adnab al baqr wa raditum biz zar' wa taraktum al jihad sallata Allahu alaikum dhullan la yanzi'u hatta tarji'u ila dinikum aw kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Taraktum al-jihad fi sabilillah. La yanzu. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga a cikin hadisin an ambaci kalmar ina.
Na'am.
Annabi ce idan kuka dinga cinikin ina, kuka dinga bin jelar shanu, An gane ko?
Na'am. Na'am.
Kuka shagala da noma, kuka bar jihadi.
Na'am.
Allah zai doka muku ƙasƙancin da ba zai cire ba sai kun koma zuwa ga addininku.
Na'am.
Mahallin shahid, idan kuka yi cinikin ina, to me ina?
Na'am.
Ita ce tambayar.
Ita ce tambaya.
Ina a taƙaice shine kamar ka ce cinikin wato dukan hanci.
Na'am.
Ko kuma ciniki irin na ainihin wato dukan zauna ka ci doya.
Na'am.
Kamar yaya? Mutum ne ya zo ce wane da Allah sai damin wannan littafin.
Na'am.
Shi to na saida maka. Shi amma da Allah bashi za ka saida min. Saboda haka sai ya karɓi wannan kaya bashi akan ₦20,000 misali.
Na'am.
Amma zai biya ni shekara mai zuwa.
Na'am.
Kaga ya riga ya karɓi kayan nan ko? Nashi ne? Nashi ne ko?
Eh, nasa ne.
Amma bashi na kan shi.
Bashi na 20,000.
Bashin nawa? To sai shi wanda ya saida mai ce to shikenan, ni kuma na sayo kayan daga wurinka.
Na'am.
Amma 15,000.
A'a. Shi wanda ya bayar akan 20,000 kuma ya saye kayan a 15,000.
Madalla. Ni na saya 20,000 amma kuma bashin a 15,000.
Na'am.
Bashin 20,000 na kan shi. To wannan haramun ne.
Na'am.
Shine bai'ul ina.
Na'am.
Yana daga cikin hanyoyi na riba, kuma ƙasar riba dai yani riba iri biyu ce.
Na'am.
Akwai riba cikin yani al-qurud ad-diyun da kuma riba cikin albuyu albuyu misali.
Na'am.
To wannan shine ina.
Na'am.
To wannan cinikin yana nan baje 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 a tsakanin mutane yau.
Na'am.
Daga cikinsu akwai bal urbun, alkali bilkali, irin su cinikin misali abin da ake cewa wai albai' fi bai'atayn.
Na'am, irin su muzabana.
Madalla.
Na'am.
Muzabana da irin ciniki da irin su mukhadara da mukhabara da mulamasa da munabaza.
Irin su mukhabara. Na'am.
Ai saboda a toshe ƙofar aklu amwal nas bil batil.
Na'am.
Yau inda zaka je kasuwanninmu, la ilaha illallah, kusan idan ka ce kashi 85 na cinikin da ake yi da ka ake yi kawai yaki halaki haram ne, wallahi ba za ka yi kuskure ba.
Na'am. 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 Ba ilimin kasuwanci a musulunci.
Babu. Mai lahalari ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta menene?
Ya alama
Ya alama Yanzu misali fuqaha sun ce ciniki na da sharuɗa guda nawa? Shida.
Na'am.
Mai saya, mai saidawa, abinda za a sayar, farashi, yarda, siga.
Na'am.
Yau sai ka iske mutum misali ya wanke hula, hula ta ji su kola shiga kasuwa, ba shi da kofi cika, ba zai karanta maka ko da harafi ɗaya na lahallari ba, amma yana ciniki, ya ci haram, ya ci abin da Allah ta'ala ya haramta mai, bai damu da shi ba.
Na'am.
So kar mu nesa da tambayar.
Na'am.
Al'ina kenan.
Na'am.
Yadda muka ji.
Na'am.
Shi ko tawarruq, ka je ka ce a baka bashi.
Na'am.
Bashin nan gwamnati ce ko banki.
Na'am.
Amma banki ba tare da karɓar riba ba.
Na'am.
An baka bashi zaka biya bayan shekara. Sannan kuma ka ɗauki wannan kayan naka ne amma bashi.
Na'am.
Sai ka je ka ci gaba da ciniki.
Na'am.
Kana samun kuɗi da shi.
Kana sayarwa wasu.
Ka saida ma wasu.
Ba wanda ya baka bashi ba.
A'a, za ka je ka saida ma wasu kayanka ne.
Na'am.
Shi wancan ai ya ƙwace kayan ne.
Na'am.
Ya kuma karya farashin.
Na'am.
Kuma yana bin ka. Shine ina ai. Bambanci da tawarruk.
Na'am.
Tawarruk suka ce li'annahu hassala alwariq.
Na'am.
Daga tahsil alwariq ko alwaraqat an-naqdiyya aka at-tawarruq.
Na'am. Sai aka ce Na'am.
Wato tawarraq ka'annahu jalaba alwariq misali.
Na'am.
Ya samu kansa kuɗi misali. Wannan shine wariq a bisa ma'ana wanda yake absat, mafi warawara, mafi biji-biji, mafi ƙasa-ƙasa dan a gane.
Na'am.
Saboda haka kar a haɗa su.
Na'am.
Da bambanci tsakanin tawarruqi wannan yana nan a cikin Islamic finance da yawa da kuma ainihin abin da ake kira mai bai'ul ina.
Na'am. Na'am.
Shi ina haramun ne, amma tawarruq ya halatta.
Na'am.
Akwai waɗanda dai suka botsare cikin malamai suka ce bai halatta ba, lakin na kalamahum kalamun marjuh, magana ce wanda ba ta da ƙarfi.
Na'am.
Wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Masha Allah.
Na'am.
Tambaya ta gaba. Yana tambaya akan cewa malam, yana da kyau a karanta Alƙur'ani da wata niyya kamar rashin lafiya, bayan an gama sai a yi sadaka ko kuma a yanka wani nama a rabar ko kuma a cinye naman?
Ƙur'ani mai girma karanta shi ibada ne.
Na'am.
Kuma Ƙur'ani mai girma waraka ne.
Na'am.
Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Haka Allah ya ce cikin sura mai lamba 17. Muna saukar da abin da yake wato waraka ne kuma rahama wato cikin Ƙur'ani ga wanda suke mu'mini.
Na'am.
To da wannan zaka fahimci wato karanta Ƙur'ani ibada ne kuma neman magani ne.
Na'am.
To sai dai shi wannan karatun Da wannan neman maganin kafin ka yi fa an riga ka.
Gaskiya ne.
Annabi ya riga ka sallallahu alaihi wasallam da sahabbai magabata sun riga ka. Kuma in kana son ka wanye lafiya, dole ka tafiyar da rayuwarka a doron aikinsu da suka yi. Dan ba ilimin da za a baka da ya kai nasu.
Gaskiya ne.
Babu shi. Duka ƙara karance karancenka ba ka kai su ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ashe zaman ka lafiya ka bi su.
Na'am.
To wannan zai kawo mu zuwa ga wannan tambayar.
Na'am.
Wanda ya karanta Qur'ani da niyyar eh, ni ɗalibi ne a makaranta, jarabawa ta karatu, za mu saƙon Qur'ani mai tawassuli.
Na'am. Na'am.
Babu wanda zai hana ka. Wabtagu ilaihi alwasila wajahidu fi sabili, can cikin Ma'ida.
Na'am. Na'am.
Ku nemi tsani zuwa ga Ubangiji. Amma idan wannan karatun aka janyo abubuwa na tsibbace-tsibbace, in an yanka, in an yi karatun nan sai an yanka kaza, sai an yi kaza, abin da ba dole ba ne, to wannan ya zama tsafi ake.
Na'am. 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 Kuma a ce baƙar kaza ko kaza Na'am.
In aka kawo magana kaza ko bunsuru ko kwasa-kwasa ko ya zama tsafi kuma.
Na'am.
Ko da ma abu ne a cika karanta dai ka je ka yi sadaka.
Na'am.
Ko idan ka karanta kuma ka yi ainihin wato wai huɗubar kaza.
Na'am.
Ka karanta Qur'ani akwai huɗubar tabaraka, huɗubar izawaka.
Na'am. Na'am.
Huɗubar na wani mutum ne ya rubuta kayan shi. Ga abin da Qur'ani ya saukar, Allah ya saukar.
Na'am.
Allah in yi magana, magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
A takaici karanta Qur'ani sannan a yi sadaka wai da zimmar ainihin buƙata ta biya ba dole ba ne.
Na'am.
Bal wannan mabuɗe ƙofar tsibbu ne kawai.
Gaskiya ne.
Domin karatun Qur'anin yana ɗauke da sinadarin duk abin da kake buƙata. In ka karanta shi bi ikhlas da ƙa'ida da dokoki, kuma dokokin nan Allah ne ya faɗa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Warattil Qur'ana tartila.
Tartila.
Kar ka taɓa tsammani in ka karanta Qur'ani kana alhamdulillahi rabbil alamina arama ne misali.
Subhanallah.
Kai mai irin wannan daddatsa ga Qur'ani sannan ka samu abin da zaka cika Kano misali da kyauta, kana neman cewa sadaka Allah, Allah, Allah ba zai karɓa. Saboda Qur'anin baka tsaye da shi ba.
Na'am.
Mai irin wannan ko sallah ba zai ja mutane ba.
Na'am.
To irin wannan sannan kuma ka zo ka ce a sadaka ɗaya kenan. Na biyu, akwai waɗanda ake ba su kwangilan karatun Qur'ani. A ce to a zo a sauke Qur'ani, wani yayi gida, wani mai kuɗi ne, a je a kira wa ƴan uwa makaranta Qur'ani, kowa a raba masa fallon shi.
Na'am. Na'am.
Wani wallahi in ka ji yanda yake karatun sai ka rufe kunnenka.
Gaskiya ne.
Wani kuma yana yi saboda kuɗi ne, wani gwargwadon izun da ya samu, gwargwadon da ya samu.
Ƙwarai.
Gwargwadon yawan izu, gwargwadon kuɗi.
Ƙwarai.
Kuma shugaban abun wataƙila in ta ɗauro sai ya zamanto yayi waƙa cika tashi, yayi abin nan babba da jaka alal misali.
Na'am. Na'am.
To waɗannan abubuwa ba su da kyau. Mutum ya je ya koyi karatun Qur'ani da kanshi shi ya fiye masa don gudun buɗe ƙofar tsibbace-tsibbace wanda Allah bai sauka da dalili a kansu ba.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Sai na tuna wani labari da aka taɓa ban a ɗaya daga cikin jihohinmu na kudancin Najeriya.
Na'am. Haka ne.
Mutum ne Kirista mai kuɗi, ba musulmi ba ne, amma aka ce in ya gina gida ko gidan mai sai ya nemo malamai.
Haka ne. Eh.
Malamai namu na musulmi.
Haka ne.
A zo a yi addu'a a gidan, a karanta Alkur'ani.
Eh, haka suke.
In sun gama kuma sai a je a nemo wasu Kiristoci su ma sai a zo a yi. Da kai maganan kwaɗayi na neman kuɗi kan sa wasu. Kaga wannan in ba kwaɗayi ba, yaushe malami zai tafi gidan Kirista ya je ya karanta mai Alkur'ani?
Gaskiya ne.
Gidan da za a zagi Allah cikinsa.
A'udhu billah.
Na'am.
Kuma wannan ashe'u bi shay'i yuzkar da ka ambaci haka, na taɓa tunawa a unguwar mu Kundila da daɗewa. Wani Kiristan ne ya zo ce da Allah ina so ka yi min addu'a irin taku ta musulunci kasuwanci na. Na ce a to madadin addu'ar ka musulunta mana.
Sosai.
Addinin ka bai koya maka addu'a ba?
Gaskiya ne.
In dai har ka fahimci addini na yana da addu'ar da kake buƙata saboda kasuwancinka, eh, ba zan hana ka ba.
Na'am.
Ba zan hana ka ba, amma ka shigo musuluncin.
Na'am.
Dan sai ka samu addu'o'i masu tarin yawa fiye da wannan misali.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ana samun wannan.
An samu hanyar da'awa.
Ko da dai wancan an tafi ne saboda misali neman abin duniya, shi kuma wannan kwaɗayin duniyan ne har ya gano musulunci shine kan gaba. Ai na'am. Bismillah.
To sai zan tsallake tambayoyi in je zuwa ga shawara don ta dace da 'yan tambayoyi da ma iya karantawa a gaba ko da ɗaya biyu ne.
Na'am.
Wannan shawara ce yake bayarwa. Ya ce don Allah malam, ina mai buƙatar ka da ka yi amfani da damarka.
Haka ne.
Ka miƙa wannan shawara tawa zuwa ga Sunna TV 1.
Haka ne.
Zuwa ga Sunna TV 1 da su riƙa sa wa'azi har ma na Turanci, saboda ƙabilu da yawa a Najeriya ba sa jin Hausa. Kamar yadda Sunna TV 2 suna sa wa'azi na Faransanci da wasu yarurruka daban, to su ma su riƙa sa abin nan na Turanci
To in ji masu magana, alal khabiri saqat.
Na'am.
Alal khabiri saqat.
Saqat. Na'am.
Kayan kawai ya tsinke gindin kaba.
Na'am.
Alhamdulillah, Sunna TV 1 wadda take nan Nigeria da kuma Sunna TV D ta biyu wadda take Niger.
Na'am.
Suna Zabarmanci, suna Faransai, Da sauran yarurruka. To na tabbata maganar ta je kunnen management ko za ta je kunnen su. Kuma ni na san shi wannan ɗan uwa namu, wanda Allah ya hore masa wannan aiki na alkhairi, yana da wannan tunani yanda ni na sani personally. Mun yi magana daga cikin shugabannin akan haka. Saboda haka wannan muhimmin abu ne. Sunna TV ta duniya ce. Ta duniya ce, kuma na fata Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara malamu albarka da Allah ke shayar da al'umma madarar karatu ta hannunsu.
Amin. Amin, amin.
Saboda haka wannan shawara ta shigo kunne, kuma ta yiwu ni nawa shirin nawa nan gaba in fara da turancin da yardan Allah, saboda saƙo ne insha Allah na duniya, ba wai namu ne mu kaɗai ba.
Allah ba da Gaskiya ne, akwai hikima.
Saboda haka addini ba wai mu na Hausawa ba ne ba kawai. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Linnas Allah ce. Kuma annas ba Najeriya kawai suke ba. Annas suna nan a Latin America, suna kawai na akhil karim.
Kuma tasha ce da ana ganin ta a ƙasashen duniya.
Jazakallah khair. Wani zai gani kawai ga, ah, ga to waɗannan Hausawa ne ko me suke cewa ne? Yana so ya amfana misali.
Gaskiya ne.
Saboda haka yaren nan muhimmi ne ƙwarai da gaske, da fata saƙon ya je kunnen shugabanni, kuma kamar da muka faɗa, abin da ya samu za a yi, Allah ya samu dace.
Amin. To malam, da ke mun karanta wannan shawara, zan karanta tambaya ɗaya wadda ita kuma tambayoyi ne na turanci. Na so da a ce mun samu dama mun karanta su sun kai wajen guda biyar. To amma ko da ɗaya ce mu karanta ta don mai tambaya ya amfani da kuma wanda za su saurara. Tambayar ke cewa, "Sir, please, what is the Islamic injunction about females wearing of trousers?"
Females wearing.
Yeah.
To wannan tambayar ya yi ta da turanci, ban sani ba inda sauran lokaci. To in babu watakila sai mu jinkirta mu amsa. Zan amsa da turancin da aka tambaya. Amma ma'anar tambayar da Hausa ita ce, ya yi tambaya menene hukuncin ya mace ta sa wando?
Na'am.
Ko?
Na'am.
To ina jin kamar lokacin ya riga ya ƙare, yadda na fahimci ɗan uwa mai kula da na'ura.
To malam, ma iya jinkirta ta darasi na gaba.
Yana da kyau, yana da kyau da ka karanta, za mu amsa ta a shiri na gaba da harshen Turanci da yardan Allah. Amma an riga an ji tambayar da yana da matuƙar muhimmancin gaske. Sako ne na duniya gaba ɗaya, Allah ya samu dace.
Amin.
Da yake ina fahimtar lokacin ya riga ya tafi ko?
Gaskiya ne, lokaci ya tafi kamar
To sai mu tsaya nan. Subhana rabbika, ko da yake kai ke da sallama yan uwa.
Gaskiya ne.
To in kammala ko?
Mai kula da kyamara yana nuna mana kam lokaci yayi.
Alhamdulillah.
Yana da kyau mu tsaya hakan, darasi na gaba in an zo na turanci insha Allah sai mu samu dama mu karanta su.
Haka ne.
Da izinin Allah.
To Amin, barakallahu fikum.
Muna fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Allah kuma ya ƙara ƙwarin gwiwa.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Ubangiji ya amfanar da mu da abin da muke saurara da kuma abin da muke karantawa.
Amin.
A madadin 'yan uwa musulmi da kuma shi malam da wannan gidan TV namu mai albarka na Sunna, muna yi wa 'yan uwa fata alkhairi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وكنا وللثريا إنا ملكنا وكنا وللثريا إنا ستعلو وتعلو وللدين حمانا. ملكنا وكنا وللثريا إنا ستعلو وتعلو وللدين حمانا.
قرآننا جاء به وحي السماء ليهدي الحائرين،
ليهدي الحائرين.
شفيعنا لجنة خالدة جزاء المؤمنين،
جزاء المؤمنين.